Zan yi magana akan littafin Peter na farko. An yi bayani a bayyane a fili. Peter ya yi rubutu a nan a Suran Peter na 1 aya na 3. Yabo ya tabbata ga Allah, Baba na Ubangiji Jesus Christ, a cikin amincin shi, ya ba mu sabon shugaba wannan tafiya da gida namu. Ta hanyar tashin shi bayan ya mutu Jesus Christ tun daga ranan da dai sauransu. Ya yi bayani a bayyane a wannan shafin, kuma ina ba da ƙwarin gwiwa wa masu sauraro su je su karanta maganan da Peter ya yi, saboda shi ne ya fi kusa da Jesus Christ. Haka kuma da littafi na John, ku ɗauki lokacin ku yau da daddare ku karanta. A bayyane za ku ga cewa albarka yana nan ne ana samunsa ta gurin Christ, amma kuma sai ka yi imani, ba wai kawai don kana bi ba, ba wai don bi kawai ba. Wannan shine matsala. To kaga a duk lokacin da muka zo tattaunawa da Kiristoci, har tattaunawa za a yi da su, sai dai ka ji suna cewa Paul, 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 yanzu kuma sun ce Peter. Ni ina so ku faɗi abin da Jesus ya ce. Kaga matsalan kenan, ku dinga faɗan abin da Jesus ya ce. Ina magana akan Allahnku kuma shugabanku Jesus Christ. Ya faɗi, ya ce tabbas, lallai ina gaya muku. Ka saurare ni mana ɗanwa, ba za ka fahimce ni ba in kana buɗe feji. Don Allah, zuciyar mutum ba ta sarrafa abu biyu lokaci guda. Jesus ya ce, tabbas, lallai ina gaya muku, dole sai kyawawan ayyukanku sun zarce kyawawan ayyukan wanda suka gabace ku, wanda aka muku bayanin su. In ba haka ba, ba za ku taɓa shiga mulkin Allah na sama ba, ba aljanna a gare ku, sai kun fi Yahudawa aiki masu kyau. To ta yaya za ku bi Yahudawa tunda ba ku bin ma dokokin da yake cikin littafin ku? Yanzu kuna cewa kuna bin dokokin nan daidai, bari in tambaye ka yanzu, an maka kaciya? Za ka ce a'a. Ni ina magana ne gaba ɗaya akan Kiristoci. To na san ko an maka sai dai saboda dalilin rashin lafiya ko wani abu, shine kawai za a ce an maka kaciya, amma a ce saboda addini an maka kaciya. Ina tambayan ka nace an maka kaciya? Ina gani ba daidai dole sai na ansa wannan tambayan ba. A'a, maganan kawai shine ba a maka kaciya ba. Kiristoci suna cewa ba lalle ne sai sun yi kaciya ba, saboda ba kuma doka ba ne su yi. Sukan ce ba wai doka ba ne, shine nace a ina kuka samu hakan? To sai kaga suna shigo da sunaye kamar su Peter, su James da kuma dai sauransu da kame-kame. Ni kawai nace menene Jesus yake cewa? Jesus ya ce, ko da daidai da ɗigo ba a yarda a kauce masa ba a tsarin shari'a, dole a cika hukunci duka. To kaga mu a nan mun fi ku bin shi, saboda ina bin dokokin Jesus. Shugaba, duk abin da shugaba ya faɗi mukan ce mun yarda, mun amince, saboda mun yarda baya koyar da komai sai musulunci, yana bin dokokin littafi, ya yarda da Allah, haka kuma ya umarci mabiyansa ba wani kaucewa. Wani daga cikin ɗalibi ya zo gurin Jesus, ya ce, "Good Master, wasu abubuwa masu kyau zan yi in samu shiga aljanna?" Wato sama, aljanna, to me zan yi? Sai Jesus ya ce, me yasa kake kira na da good? Ba wani good sai shi ƙwaya ɗaya, wato God, Allah. Shi ya ce bai kai matsayin a kira shi good ba ma a bayaninsa. Ya ce good ɗaya ne kuma shi ne God. Amma, kana sauraro na ɗan'uwa, amma in kana so ka shiga tsarkin mulkin Allah, to ka bi dokokin littafi. Samun tsira yana zuwa ne idan har ka bi dokokin Allah. Ya ce baya daga cikin mutanena wanda bai ɗauki niyansa ya bi ni ba, ka ɗauki niyanka sai ka bi ni. To yanzu ina so in san shin kana bin shi? Kana bi? Eh, kana bi? Kana cin alade? Kana cin alade? Eh, da kyau. Shin Jesus na cin alade? A'a, ya ma hallaka aladu 2000. Amma yanzu kaga duk yawancin Kiristoci suna cin alade, to kuma ka ce kai kana bin shi. An yi ma Jesus kaciya. Ka san an mishi? Eh. Ka ce kana bin shi, to kai an maka kaciya? Ka ce kai kana bin shi. Bin shi da kuke na kalma ne kawai bayan kalma. Mr. Deedat, ina gani a daidai nan za mu raba gari fa. Jesus ya sha giya. Kai kana shan giya? Jesus ya sha giya. Na ce kai kana shan giya? A'a, ba wani doka. Deedat. A'a, mu yi adalci, mu yi adalci ma kanmu. To ai shi dokansa na iya Banu Isra'il ne da aka turo shi. Mr. Deedat, ya kamata mu yi adalci ma kanmu, lokaci fa yana kurewa. Na yadda lokaci na kurewa. Na san ka kawo hujja mai mahimmanci a nan. Maganan da kai na ayyuka masu kyan ka sai sun zarce na wa'inda suka zo suka gabace mu. To kai yanzu a tunaninka za ka gaya mun wanda suke riƙe dokoki addini ba su sabawa, a ce ba su saba ba ko kaɗan, ai babu. Haka ne Mr. Deedat, ina so ka dakata ka saurari bayani na. Ka san Jesus ya ce dole ka fi ayyukan da suka yi na alheri, wato a fi su yawan aikin alheri. To ta yaya za ka yi ka fi su aikin alheri? Ai ka taɓa kawo bayani na matashi. An ce masa ya riƙe dokoki, matashi ya ce shi ya riƙe sosai. Ina bin dokoki da hukunci komai daidai. To amma me Jesus ya gaya mishi? Akwai wani abu a zuciyanka wanda ba daidai ba, ka kuma a dukiyanka. Sai ya ce masa, ka zurfafa biyayya sai kuma ka zo ka biyo hanya na. Kaga yana nufin Idan har ka bi Jesus, ta haka ne za ka zama kana cikin hanyar tsarki kuma ka samu ayyuka masu kyau in har ka bi Jesus. Amma Jesus ya yi bayani ma Kiristoci mabiyansa ta yadda za su yi su fi Yahudawa. Ba wai kawai ya bar abun a buɗe ba ne don a ce an yi kyawawan bayani. Yana ce musu idan kuka yi azumi, wato mabiyansa kenan Kiristoci, in har kana cikin mabiyan, idan kuka yi azumi, kar ku yi azumi kamar yadda Yahudawa suke yi. Yaya za a yi ku fi Yahudawa? Su Yahudawa suna azumi, suna yin addu'a, kuma suna ciyar da matalauta, suna kuma tattalin rayuwansu. To amma ku ya kamata ku fi su a abin da suke yi. To ta yaya? Jesus ya yi musu bayani. Idan kuka yi azumi, kar ku yi azumi kamar yadda Yahudawa suke yi. Ba sa wanke fiskansu kuma ba sa tace kai. Su Yahudawa saboda mutane su gani, saboda a dinga gani alama a idonsu. Da Allah ku gaya mu wancan ya samu guri ya zauna saboda mu samu nutsuwa. Saboda lokaci ya riga ya tafi. Haka ne. Kaga tun da ba su wanke ido ba, in ka gansu zaka gansu wasu iri. Da wani zai ce me ya faru kawu? Zai ce ina azumi ne. To kaga ko ni na yi haka, na yi ne saboda a ce Mr. Deedat yana riko da addini sosai, kuma suna azumi ba lallai lokacin da aka ce su yi ba. Sai Jesus ya ce musu a'a, idan ku za ku yi azumi, ku wanke fiskanku kuma ku taje kanku, ta yadda ba wanda zai gan ku ya ce kuna azumi, saboda azumin ku saboda Allah ne. To ta hakan za ku bi Yahudawa. Kun yi abu ɗaya amma matsayinku a gurin Allah ya fi nasu. Su Yahudawa sukan ji a ransu sun yi laifi sosai. Ku mabiyana, yadda Jesus ya faɗi, in kuka ji wani abu na so ya sauko a zuciyanku ko ya yake, ku kauce. Duk wanda ya kalli mace ya saka saduwa a zuciyarsa, to lallai ya yi zinan zuciya a rayuwarsa. To kaga bai kamata ku yi gasan beauty contest ba, ba kuma gasan nuna tsayin dogon kafa. To kaga in kuka kiyaye za ku bi Yahudawa. Ku bi dokoki amma ku ku ɗaukaka su. In Yahudawa suka yi ciyarwa sai sun bi suna ta yaɗawa. Sai ka ga ya zo yana ta bayani, ya ce wannan ya ce matansa tana asibiti za ta aihu kuma baya da kuɗin da zai bayar, sai na taimake shi da 250,000, kuma sai ya yaɗa a duniya akan ya taimake shi. Ya yi ta faɗi kenan, na taimaki wancan, na ba da 250,000, yana nuna girmansa saboda taimakon da ya yi. Sai Jesus ya ce kar su yi haka. Jesus ya ce musu abin da ka bayar da hannun dama kar ka bari hannun hagu ya sani. To kaga ya muku bayani mataki mataki da za ku bi, ta yadda za ku bi ku fi Yahudawa. Ba wai kawai don kun ƙi bin dukkan dokokin ba ne, amma ku bi dokokin da aka baku, amma kuma ta hanya da ta fi matsayi. To ku biyo mu domin jin karashin wannan tattaunawa tsakanin Ahmad Deedat da kuma Pastor a tashan ku mai tarin alheri, Jakadan Alheri TV. Kar ku manta ku danna mu na subscribe domin faɗaɗa wannan aikin alheri da muka fara.